Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Muradin Rai, wallafar Zainab Muhammad Chubado. Dr. Jardawa ne ya ci gaba da cewa, ina wa kowa fatan alkhairi tare da addu'ar Ubangiji ya mayar da kowa gidansa lafiya. Sai dai kafin nan akwai wani gagarumin abin da zan gabatar a gare ku wanda sai ya jijjiga zukatan wasu mutanen da ke cikin wannan ɗakin taron bakin, musamman ma kai Alhaji Benazar. Ya yi maganar yana kashe shi da wani irin murmushi wanda ya sa gumi ya fara tsatsafo masa. Kalansa ya mayar ga Zainab Kabir Shamsuna wadda ke can gefe a zaune, ya yi mata inkiya alamar ta taso. A nitsa ta miƙe ta fara takowa cikin nutsuwa tamkar wahainiya har ta iso inda yake tsaye. Mika mata abin magana ya yi, ta karɓa a hankali ta kai bakinta. Cikin muryarta wadda ke ɗauke da amo ta ce, "Sunana Zainab Kabir Shamsuna, the daughter of Aisha Abdullahi Alkaleri, wacce a yanzu aka fi sani da Hajiya Aisha Alkasim Benazar." Kasa karasawa ta yi saboda yadda bakinta ke wani irin shaking. Miƙewa Abu Hatim da ke zaune ya yi sakamakon jin aman muryar da ba zai taɓa manta mallakiyarta ba ta doki dodon kunnensa. Gabaki ɗaya ya kasa yarda da abin da idanuwansa ke gane masa. Gani yake yi tamkar gizon da ta saba yi masa ne. A zahiri so yake ya isa gare ta, amma kuma kafafuwansa sun gaza ɗaguwa, tamkar wanda aka sanya wa da baibayi haka yake ji. Momin Nur da ke ƙoƙarin kai robar ruwa bakinta kasa kaiwa ta yi sakamakon abin da kunnuwanta ke jiyowa daga bakin yarinyar da ke magana a cikin amsa kuwa. Miƙewa tsaye ta yi a lokacin da ƙwayar idanuwanta ta sauka a cikin na Zainab. Gabanta ne ya faɗi a lokacin da ta gama shaidar kamannin abin ƙaunarta Abdullahi akan fuskar Zainab ɗin. Zuciyarta ce ta fara bugawa da ƙarfi da ƙarfi yayin da haƙoranta ke ƙoƙarin sarƙewa saboda tsabar kaɗuwar da ta yi. Dadi ne ya iso gurin ya riƙe ta yana ƙoƙarin janye ta daga gurin. Ta yi saurin fusge jikinta daga riƙon da ya yi mata. Still idanuwanta na kan Zainab wanda ita ma ɗin itan take kallo. Hawayen da ya fara ziraro mata ne ta sa hannu ta share. Da wannan damar Dr. AB Jardawa ya yi amfani ya kira 'yan sanda akan su kame Banazar don ya karɓi hukunci daidai laifinsa. Gabaki ɗaya gurin kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Ganin haka ne ya sa Dr. AB Jardawa ya fara zayyano wa mutanen da ke hall ɗin irin badakalar rashin imanin Dr. Benazar ɗin ya aikata na kashe Abdullahi da ya yi, duk dan ya mallaki Hajiya Aisha. A nan take ya bayyana wa duniya ainihin kalar Alhaji Benazar. Kankace kwabo tuni 'yan jarida sun hallara don ɗaukar rahoto, wanda hakan ya yi daidai da isowar jami'an tsaro suka kama shi aka yi gaba da shi. Nur da ke zaune kusa da Salim gaba ɗaya sandarewa ta yi, ta kasa koda motsin kirki. Banda hawaye babu abin da ke zubowa daga saman kumatunta. Wani irin tsanar Daɗi ce ke ratsa dukkan wani lungu da sako na zuciyarta. Mikewa Salim ya yi daga inda yake zaune ya fice daga cikin hall ɗin gaba ɗaya. Kai tsaye wani keɓantaccen guri ya shiga tare da yaye rigarsa sama. Yana kallon yadda cikinsa ya yi a madubi. Sosai cikin ya yi wani irin baƙi tamkar ya shafa shuni. Wani irin ciwo cikin ke masa amma ya kasa sanar da kowa. Sauke rigar ya yi sannan ya fito ya koma cikin hall ɗin har inda Nur ke zaune ya je tare da kamo hannunta ya sauko da ita har gaban Zainab Shamsuna ya kai ta suka fuskanci juna. Daga kallon farko da ta yi wa Nur ɗin ta san cewa jininta ce saboda komai nata na mam ne idan ka cire hasken fatar da take da shi. Rungume ta ta yi kamkama jikinta, lokaci guda kuma suka saki kuka a tare. Suna tsaka da rusa kukan ne Abu Hatim ya ƙaraso gurin ya ce, "Mai Zita." Sakin Nur ta yi da sauri, lokaci guda kuma ta isa gare shi tana mai ƙara yawan zubar hawayenta ta faɗa jikinsa ta ce, "Gata na," sai kuma ta rushe da wani sabon kuka. Babu wanda bai tausaya musu ba daga ita har shi. Mom kuwa da kallon mamaki take bin su tare da tunanin inda aka yi suka san juna. Baba Mai Roji ce ta sanar da ita cewar shi ne mijin da ke auren Zainab ɗin. Akan idanunsu aka sa wa Daɗi ankwa, kowa yana Allah wadai da mugun halinsa har aka fice da shi zuwa cikin motar 'yan sanda. Washe gari tun da sanyin safiya aka miƙa kes ɗin Daɗin Nur kotu. Nur ta yi kuka sosai mara misali a lokacin da ta ji labarin an kai kes ɗin kotu. Tabbas komai aka yi wa Daɗi shine ya jawo kansa a sanadin bin son zuciyarsa. Duk da abubuwan da ke faruwa ba su hana tabbatuwar ɗaurin auren Salim Muhammad Bakori da Nur Alkasim Banazar ba akan sadaki ₦150,000.
Ɗaurin auren da ya tara manyan mutane daban-daban, kusoshin gwamnati da kuma manyan 'yan kasuwa na ƙasar mu Najeriya, kai har ma da na ƙetare. Bayan ɗaurin aure da awa 3 ne Salim ya tuɓe kayan jikinsa, shi da sa Abu Hatim suka fara fafatukar haɗa tarin hujjojin da suke da su wanda za su miƙa wa hukuma don ta zartar da hukunci akan mutanen babban zaure bisa gagarumin ta'addancin da suke aikatawa da sunan gidauniyar taimako. Sai wajen ƙarfe 4 sannan suka gama haɗa hujjojin. Sannan suka miƙa su ga hedkwatar jami'an tsaron jihar Kaduna kafin a tura su zuwa kotu. Zainab ce zaune jikin Momi, duk ta bi ta kankame ta sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Nur ce ta shigo ɗakin idanuwanta a kansu, sai kuma Hatim da ke bin ta a baya. Sai zuba mata surutu yake yi. Babu mai roji ce ta kama hannunsa ta ce, "Kai su da uban magana, mu je ka sha magani tun kafin mara kunyar tsohonka ya fara ɓaɓatu." Ta yi maganar tana jan hannun Hatim ɗin don ta lura akwai abin da suke son tattaunawa da ya shafe su. Hannun Nur Zainab ta miƙe ta kama, sannan suka zauna a gaban mom ɗin suna kallonta. Hawayen da ke zubo mata ta sa hannu ta share, sannan ta fara magana cikin sanyi ta ce, "In ban da Allah waye isa yayi haka? Na rayu cikin kunci da raɗaɗi na rashin sanin iyayen da suka yi sanadin zuwa na duniya. Ban san jin daɗin rayuwa da walwala ba, a haka na rayu a cikin gidan marayu, na wahala sosai a lokacin da na gama yanke ƙauna da samun hutu a rayuwata. Kwatsam sai Ubangiji ya sako min Abdullahi. Ya so ni irin san da ba zan iya misalta muku ba. Abdullahi ya nuna min ƙauna mai tsafta tare da cike min kowane gurbin da ke cikin rayuwata. Shine ya zame min uwa da uba har muka yi aure da shi. Ba mu daɗe da yin aure ba Allah ya ba mu rabo." Kusan a tare suka share hawayen da ya zubo musu na tausayin mahaifiyar tasu. Murmushi mum ta yi sannan ta ce, "Ba zan taɓa mantawa da zaluncin da bawan Allah nan ya yi min ba. Ya riga da ya gama yi wa rayuwata illar da ba zan manta ba. Sanadinsa gashi nan ƙaddarar Fatima ta sauya zuwa wata daban." Su ko sa Abu Hatim a lokacin da suka mika tarin hujjoji ne jami'an tsaro su ma suka fara nasu. To fa nan ne allura ta tono garma, domin kuwa Alhaji Benazir ashe shine Dr. Mai Nasara, mamallakin babban zaure. Lokacin da maganar ta bazu ba ƙaramin girgiza Nur ta yi ba, mom kuwa kowa jikinta don ta san zai iya aikata fiye da haka. Cikin ikon Allah da hikimarsa aka kame ga baki ɗaya masu hannu a cikin wannan badakalar. Dalilin abin da ke faruwa a rayuwar Nur ne ya hana ta tarewa a gidan Salim. Ta wani ɓangaren kuma sosai cikin Salim ke masa ciwo fiye da misali. A hankali yake daga kafarsa bayan sun dawo daga kotu shi da Abu Hatim. Kafin ya kai ga sake daga kafarsa ta hagu ya yanke jiki ya faɗi. Da sauri Abu Hatim ya isa gare shi, sai dai kafin su kai ga barin gurin ya sume. Su Malam Musa ne suka taimaka masa ya saka shi a mota ya rufe tare da zagayawa mazaunin driver ya fara ƙoƙarin jan motar. Mum ɗin Salim ce ta fito ko mayafi babu ta faɗa motar, suka nufi wani babban asibitin kuɗi wanda ke kusa da su. Suna zuwa aka karɓe su, sai dai gwajin farko sakamakon ya nuna cewa Salim yana ɗauke da cutar kansar huhu wadda ta yi tsanani sosai. Gefe guda kuma ga kiran da aka yi mata na rashin lafiyar Salim. Wani labari ba ƙaramin ɗagawa yau hankali ya yi ba, don haka ta shiga rusa kuka kamar ranta zai bar jikinta ga halin da mahaifinta ya jefa kansa ya kuma jefa su a ciki. Gabaki ɗaya Nur zama ta yi tamkar wata mahaukaciya. Zainab ce ta dinga bata baki tana yi mata nasihu akan yarda da kaddara. Ita da mam suka sa ta a gaba suna ta yi mata faɗa, sannan suka samu ta ɗan nutsu. Shiryawa suka ya gaggauce da mam da Zainab ɗin sai kuma Nur wadda hannunta ke cikin na Hatim suka shiga mota zuwa asibitin. Suna barin gidan wata bakar mota ta sha gaban su, kafin mum ta kai ga matsa birki tuni kan Zainab da ke ɗaure da bandeji ya bugu da glass ɗin motar. Figar motar mom ta yi suka ɗauki hanyar police station don samun tsira. Still su guduma na biye da su, suna ganin inda suka nufa suka yi saurin taka birki. Cikin rashin sa'a motar su ta daki wata babbar mota, kafin ka ce mai tuni sun fara juya tsakiyar titin. Ko da motar ta gama tambal-tambal a saman kwaltar gabaki ɗayan su babu numfashi. Haka jami'an tsaron da ke gurin suka kira motar asibiti ta kwashe su zuwa mutuware. Sanadiyar wannan buguwar da kan Zainab ya yi ita ma ta amsa kiran Ubangiji. A lokacin da suka isa asibiti tuni rai yayi halinsa. Momi ta yi kuka kamar ranta zai fita, haka ma Malam Shamsuna da tsohuwa mai roji. Bakin rai bakin fama, dama abin da Allah ya tsara shine ke tabbata. Da rayuwa da mutuwa dukkaninsu ababen jarrabawa ne ga kowane ɗan adam. Mai wayo ne kaɗai yake ƙoƙarin gudanar da rayuwarsa ta hanyar da ta dace. Nur ma ta yi kuka kamar ba za ta daina ba. Shi kuwa Abu Hatim sai da mutuwar tata ta nemi zama sanadiyar gushewar hankalinsa. Kwana 2 a tsakani Salim Mahmud Bakori ma ya amsa kiran Ubangiji. Wannan mutuwa ta mutum biyu ta yi matuƙar girgiza Nur, musamman ma ta Salim, Saboda ta fi sabawa da shi. Babu yadda suka iya, haka suka yi haƙuri da abin da Ubangiji ya aiko musu. Sosai Mom da Hajiya Hadiza suka yi tawakkali da jarrabawar da ta same su ta mutuwar 'ya'yansu. Hakanan Nur ta zama kamar ba ita ba. Komai nata ya canja. Malam Kabir Shamsuna da Bawa Mai Roji yanzu duk sun dawo gidan Mom, tare suke rayuwa. Hatim kawai suke kallo su ji daɗi. Bayan shekara 2 da mutuwar Salim da Zainab aka ɗaura auren Nur da Abu Hatim. Babu wani biki da aka yi, kawai amarya aka kai masa ɗakinsa. Wannan ranar dukkaninsu za su iya kiranta da rana ta musamman a rayuwarsu. A hankali yake takowa zuwa cikin ɗakin da Nur ɗin ke zaune a ƙasa bisa wani tattausan kafet wanda ya zagaye ɗakin. Sanye yake cikin wani lallausan farin yadi wanda ya bi zubin halittar jikinsa ya kwanta luf. Kansa babu hula, amma da gani ka san ya sha gyara na musamman. Ajiye ledar hannunsa ya gabanta wadda ke ɗauke da tatacciyar madarar shanu da kuma gasasshiyar kaza, sai faman baza kamshi take yi. Durƙusawa ya dab da fuskarta cikin sassanyar murya ya ce, "Ke kwarkwar ɗin likita, za ki buɗe fuskar ne ko kuma sai na yaye da kaina?" Buɗe mayafinta ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ba na buƙatar Mr. Arrogant ya kai ga taɓa min mayafina." Dariya suka kyalkyale da ita, sannan ya jawo ta jikinsa ya ce, "Da alama tarihi zai maimaita kansa kenan." Sun jima suna ɗan taɓa hira. Bayan sun ci kazar sun sha madarar ne ya dube ta ya ce, "Baby, mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah ko?" Daga masa kai ta yi, sannan ya taimaka mata ta miƙe. Suka shiga makeken ban ɗakin suka yi alwala tare da yin brush. Hannunta cikin nasa suka fito, sannan ya ja su suka yi sallah raka'a biyu don nuna godiyarsu ga Allah mai kowa mai komai. Miƙewa ya yi bayan ya gama yi mata tambayoyi akan abubuwan da suka shafi addini. Babu laifi ta ba shi cikakkun amsoshin da ya dace. Kayan jikinsa ya sauya zuwa marasa nauyi, sannan ita ma ta miƙe, duk kunya ta ishe ta, amma haka ta canza. Tana nan tsaye tana karewa kayan da ke jikinta kallo, ta ji saukar hannunsa a ƙugunta. A hankali ya juyo da ita, idanuwansa cikin nata ya ce, "Nur, kin ga hukuncin Allah ko? Hakika Ubangiji mai hikima ne akan dukkan lamarinsa. Gashi nan ya saukar da ayarsa tsakanina da ke. Ban taba zaton za mu rayu da juna ba, amma sai gashi kaddara ta haɗa auren mu." Bude baki ta yi da nufin yin magana, yayi saurin haɗe bakinsa da nata. Wasu irin hot kisses yake bata masu matuƙar tsayawa a rai, har sai da ya galabaitar da ita. A wannan daren abubuwa da yawa sun faru wanda ta gama tabbatarwa da kanta cewar lallai muradin ranta ba kowa ba ne illa Abu Hatim, wanda ta gama mallaka masa komai nata. A da kallon mijin yayarta take masa a lokacin da ta gama fitar da ran samunsa, amma sai gashi kaddara ta tabbatar da abin da ta daɗe da cire ran tabbatuwarsa. Bai sarara mata ba har sai da ya samu nutsuwa da ita. Hakika komai na rayuwar ɗan adam rubutacce ne tun daga mafari. Baka isa ka yi wa kanka abin da Ubangiji bai yi maka ba. Shi yasa ake so kowane lokaci mutum ya daina ɗage ko hange akan abin da Allah bai bashi ba. Yin hakan shine ke jefa mu ga halakar da za ta zo tafi ƙarfin mu. Bayan wasu shekaru babu wanda ya tunanin za a yi adalci akan hukuncin da kotu za ta yanke akan mutanen babban zaure, amma kuma sai ta yi bazata inda aka yanke Alhaji Benazar hukuncin kisa ta hanyar rataya da shi da dukkan wani mai hannu a cikin wannan badakalar. Duk yadda Abu Hatim ya yi da Nur akan ta je su yi sallama da mahaifinta, fafur ta da don dole ya ƙyale ta. A da gwamnati ta so ta karɓe asibitin da Nur ke aiki, amma kuma daga baya aka fasa yin hakan saboda Abu Hatim ya tsaya mata. Yanzu kam an canja sunan asibitin daga QA zuwa Salim Mahmud Bakori Special Hospital. Sakamakon namijin ƙoƙarin da ya yi a cikin rayuwarta, ahalin gidan Abu Hatim sun ƙara haɓaka dalilin haihuwar da Nur take ta yi. Yanzu yaranta uku ne, na farko shine ya ci sunan Salim, ta biyu kuma Zainab, sai cikon na ukun Abu Hatim ya yi wa Dr. Abubakar Jardawa takwara da shi. Abu Hatim da Nur wata irin rayuwa suke yi mai cike da amintacciyar soyayya, gami da yi wa junansa adalci akan komai. Zuwa yanzu Nur ta fahimci cewar yarta Zainab Kabir Shamsuna tana da wani matsayi a zuciyar Abu Hatim wanda har yanzu ta kasa cike wannan gurbin. Soyayyar da suke yi wa junansu mai girma ce, Ubangiji ne kaɗai ya san adadinta. Bude ƙofar ɗakinsa ta yi, ta same shi ya fito daga ban ɗaki ɗaure da towel farisol da shi. Mai da ƙofar ta yi ta rufe tare da zuba masa manyan idanuwanta waɗanda ke ɗauke da daskararriyar ƙaunarsa. A hankali ta fara takowa har ta isa gare shi. Hannunta ta sa a cikin man da ta ga ya ɗauko da nufin ya shafa. A hankali ta lakato man tare da juyo da shi ta yadda za su fuskanci juna. Ta fara shafa masa man a faffaɗan ƙirjinsa, da wani irin salo take shafa masa man, tana wani murza gashin da ke kwance a ƙirjin nasa. Rike hannunta yayi tare da sauke mata narkakkun idanuwansa ya ce, "Wallahi kar ki yarda ki fara wasan da ba za ki iya kai ƙarshen sa ba." Turo baki ta yi sanin ta ce, "Ni dai." Janyo ta jikinsa yayi cikin salo ya ce, "Ke dai me?"
Labbansa ta cafko ba tare da ya ankara ba ta fara kisan ɗin shi. Zare bakinsa yayi da sauri ya ce, "Babe, wallahi ina gaya miki, kar ki kuskura ki tsokano ni, kar ki fara wasan da kika san ba za ki iya ba." Buga kafa ta fara yi kamar wata yar bebi, sai wani ƙara shigewa jikinsa take yi. Fari ta da idanuwanta tare da sanya hannunta a saman wuyansa. Ta ce, "Amma dai ka san duk wata matar aure ɗaukar ciki baya zame mata wahala ko?" Buɗe manyan fararen idanuwansa yayi tare da ƙara matsota cikin jikinsa ya ce, "Oh, haka ne?" Daga masa kai ta alamar e. Hancinsa ya kai kan doron wuyanta ya yi kisan ba tare ta ankara ba ya matso ta sosai. Ihu ta saki tare da riƙe hannunsa da sauri ta ce, "Don Allah Abu Hatim ka bari, wallahi wasa nake yi." Haɗa ta yi da bangon ɗakin yana kallon tsakiyar idanta kamar yadda take kallon nasa. Cikin nutsuwa ya fara kisan ɗinta sannan ya ce, "Ina son ki Nur, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki." Hawayen da ke makale a kwarmin idanuwanta dai suka biyo gefen fuskarta cike da so da ƙauna. Ya sanya hannu ya share mata hawayen. Cikin nutsuwa ta ce, "Tun a ranar da na fara ganin ka zuciyata ta amsa, na gane cewar na kamu da tsananin ƙaunarka. Wallahi duk ranar da zan kwanta bacci da tunaninka nake kwanciya kuma da shi nake tashi. Amma na danne hakan a raina ban gaya maka ba, na tsaya jiran zuwan wannan ranar. Wallahi na gama yardar wa kaina cewar kai kaɗai ne cikamakin rayuwa ta Abu Hatim." Kasa magana yayi illa wasu hot kisses da ya fara kashe ta da su tana maida masa martani cikin ƙwarewa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka mantar da junansu komai. Sai da ta tabbatar ta gama rikita shi sannan ta zame towel ɗin da ke jikinsa ta gudu tana masa dariya. Tarin sumar da ke kansa ya ɗan shafa sannan ya ja towel ɗin ya ɗaura. Sai da ya kammala shafe-shafensa sannan ya zura wata haɗaɗɗiyar jallabiya ya fito ya bi bayanta. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Muradin Rai wanda Zainab Muhammad Chubado ta wallafa. Abin da ke ciki na daidai Ubangiji ya bamu ladansa, kuskuren da ke ciki kuma Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya. Godiya ta musamman ga masu bibiyar littafan da muke kawo muku a wannan tasha tamu, musamman waɗanda suka bibiyi wannan littafi tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairinsa, kuma Allah ya sa mu amfana da tarin darussukan da ke cikin wannan littafi. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasid Abdulmumin, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin namu na gaba. Ma'assalam.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood